Lokacin da suke cikin talauci suna masu ƙoƙari, masu mu'amala da mutane, tawadu da kaskantar da kai da girmama mutane da ziyara da zumunci da waye. Suna samun duniya kawai shikenan aka fara shaye-shaye, aka fara neman mata, aka fara rena mutane. Haka kenan wannan ya zama mai ya zama jarrabawa kenan. Kenan kaga rashin samun sa irin wayannan mutanen, rashin samun su shi ya fi musu alkhairi, domin wannan abin halakar da su ne, ya zama sababin halakar. Manzo Allah ce har sai ya zama kusan babu abin da zai karkatar da zuciyar mutum in ban da irin waɗannan abubuwa. Domin fitina kala biyu ce, akwai fitnatu shahawat, akwai kuma fitnatu shubuhat. Zaka samu kowanne da irin tasirin da yake. Daga cikin fitnatu shahawat yana da bangarori, daga cikin ɓangarorin sa akwai ɓangarorin mata, akwai kuma ɓangarorin duniya, kuɗi. Kowanne daga cikin sai ga da ka samu kuɗin, sai ga wannan kuɗin in ba ka dage ba ya zama sababin ka na fara neman mata da sauransu. Shikenan abokananka da da kuke tare da su duk sai ka canja su, saboda duk ustazai ne za su dame ka da wa'azi, sai ka zubar da su ko sai ka ɗauko masu kuɗi. In aka yi magana da yayata, in aka yi magana irin wannan su ne za a je da su. Daga Allah ya ƙara kawo jarrabawa, kuɗi ya ƙara, kuma sai ka dawo kana buga musu waya, na su Abu Jafar su waye su waye, kana kiran saboda kuɗi ya ƙare, za a dawo ya cika ba kenan. Na